Farko, bismillahirrahmanirrahim. Da farko yanda ake nau'in yanda ake yin Telegram shine za ka zo ka shiga Telegram X ɗinka. Idan ka zo ka shige shi, ka ga za su nuna ma ka yi updating, to ka yi updating. Sai ka je can wajen adding. Dan ni ka ga wanda na loga nan da yawa, ka gan su nan sun kusa, ina ganin sun kusa guda 50 kenan wanda na loga. To ga nan bari in ƙara loga wani ku gani. To gaskiya yanzu aikin yanzu ya canza, dole he da MTN gaskiya, dole he da Airtel gaskiya aikin yake yi. Airtel Dynamic, kuma Dynamic ɗin ma wanda aka sa shi tsarin ya karɓi OTP. Wannan ba a nan muke sa tsarin ba, wannan a kamfani can su wanda suke saida layukan su suka san da yanda suke gaskiya. Mu dai sai dai mu je wajen su mu sai kaya kawai. Na farko za ka zo ka sa layin. Kaga wayar ta ƙame ma. Za mu zo mu sa layin. Sai mu tura. Ga nan yana searching. To yanzu ga nan ka san da ba sa nuna cewa ka sa Gmail. To yanzu sun dawo cewa a sa Gmail. Sai in fito. Muna amfani da wannan instant adding ɗin nan. Sai in shiga. Ga nan gun da suka ce create an address automatically, in taɓa shi. Ga nan yana ɗan wuwwurnawa, sai in zo in yi copy Gmail har yayi, in yi copy ɗinsa. Sai in zo in saka shi nan gurin. Da na saka shi nan gurin, ga nan zan tura. Ka gani, ga nan za su yi mun saƙo a cikin wannan shi sun Gmail ɗin, ga nan sun turo shi na Gmail ɗin 6 40 80. To yanzu za su kira ni ta lambar waya ta wannan Airtel ɗin. Ga kiran nan ya shigo, zan ɗaga.
Your code is 5 6 7 8 5.
5 6 7 8 5.
Your code is 5 6.
Kun gani ya wuce. Kaga an buɗe wannan kenan. To sai mu je mu buɗe na biyu. Mu gani in sa lambar tashi 090 29 58 92 19. To za su ce in sa Gmail. Sai in je in ƙara ɗauko Gmail ɗin nan in yi copy. Ruwanka ne ka ƙara yin duk Gmail ɗaya yana yi, yana buɗe account guda biyu. Ruwanka ne ka je ka canza, ruwanka ne kuma ka yi amfani da duk Gmail ɗaya ka yi amfani da guda biyu. Ruwanka ne kuma duk Gmail ɗaya da account ɗaya ka yi amfani da Gmail ɗaya. Ga nan na yi copy ɗinsa, zan je in ƙara sa wanda na sa ɗazu ne zan ƙara sa a wannan ɗin da zan buɗe. Dan za su turo OTP yanzu haka. 64 58 22. To nan ma za su kira ni. Zan ɗaga.
Your code is 2 9 2 6 4.
2 9 2 6 4.
Your code is
Kaga wannan ma
2.
na buɗe shi. Wannan shi ma ya buɗe, to sai in ciro layukan. To duk wanda za ka zo za ka buɗe su already, sai ka sa mai Gmail. Sakamakon a da ba a sa Gmail. To yanzu updating ɗin da suka yi an sa Gmail. Kuma sannan idan ka zo za ka buɗe shi, kada ka manta dole ka goge naka. Idan ka san naka updating ne, idan ka zo za ka shige suna nuna ma ka je ka updating. To wannan zai iya yi. Eh, wannan zai iya yi. Amma idan sabon updating ne na kan Play Store ka shiga, to gaskiya ba zai ba. Dole ka goge shi ka nemi tsohon update na baya. Shi ne zai yi wannan aikin yanda ya kamata.
Amma idan ka san already tsohon, tsoho, idan ka san sabon version ne na yanzu, to wannan ba zai ba. Za ka ga za su nuna maka cewa already sun tura OTP akan wani another device ɗin. To wannan shi ke nuna ba zai ba. Amma idan sabon device, idan tsohon device ne, wannan za su nuna maka sa Gmail. Idan ka sa Gmail ɗin zai wuce. Ana amfani da instant address ɗin nan, instant address, ko kuma za ka iya zuwa ka zo ka buɗe Gmail ɗinka ma mai yawa. Idan ka zo ka buɗe Gmail ɗinka mai yawa, za ka iya aiki da kayanka. Kamar Gmail ɗin Opera wanda muka yi a baya, sai ka zo ka ɗaɗɗora su akan waya. Da sun turo da OTP ka sa kai linkin, za su kira ka a waya. Amma gaskiya MTN yanzu baya ansa kira. Kuma sannan MTN baya ansa kira, ana amfani da iya Airtel kaɗai. Shi ma Airtel ɗin dynamic ne, amma su can gun da ake siyo kayan suna ɗora shi akan tsarin da zai iya karɓar OTP da kira. Eh, suna ɗora shi akan wannan tsarin, su suka san yadda suke yi. Mu ma already ba mu muke ɗorawa ba, to su ne suke ɗorawa. Bara dai kar na cika ku da surutu, bara in ƙara yin wani ku gani. Kamar yadda kuka gani a nan, ka ga lambar Airtel ce a nan gurin. To ga nan za su tambaye ni in sa Gmail. To ka gani application ɗin da nake amfani da shi ne nan gurin. Idan ma kana da Gmail ɗinka, za ka zo ka je ka buɗe Gmail da tsofin MTN ɗinka, ka yi masu verify, sai ka zo ka yi aikin ka da su. Iya layukan da kake da su na Airtel, iya abin da za ka iya Gmail ɗin da za ka buɗe. Amma sai dai shi gaskiya shi wannan Gmail ɗin baya verify da layin Airtel. Shi ka ji inda aka samu su ɗin kenan. Da fatan kana gani. Ga nan na sa Gmail ɗin, za su turo saƙo yanzu. Gashi nan ya shigo 34 HH97. Za su kira ni a waya yanzu haka. Ga nan wannan yanda suke cewa za su karɓi, za su turo min saƙon ta SMS. To amma na ga har yanzu bai shigo ba, in sauya. Gashi nan shiru. To sai in dawo baya. Sai in dawo baya, wannan ba za su tura ba. To ga nan ya tafi kira, bara mu gani kira. To ka ga nan sun kira shi. Sun kira yanzu.
Your code is 4 1 8 1 8.
4 1 8 1 8.
Your code is 4 1
Kaga wannan ma two verification akwai,
1
akwai account akan shi. Kaga wannan ba zai ba kwata-kwata. Wannan akwai tsarin two verification ake cewa akai. Bara in sa wani layin mu gani. Ba na son bidiyon ya tsayi, amma fata na a gane yadda aikin yake. Wannan Gmail ɗin ɗazun na saka, za su turo da OTP yanzu. Ga nan OTP ya shigo, 946360. Za su kira ni yanzu haka. To ga kira nan ya shigo, na ɗaga.
Your code is 8 0 7 7 9
8 0 7 7 9 Kaga wannan ya wuce. To haka ake yin aikin. Haka ake, kaga yanzu wannan ya wuce. To duk already haka ake yin shi duk wanda za ka buɗe. To amma gaskiya problem ɗin da ake samu shine gaskiya sai dai shi wannan Itel ɗin har yanzu gaskiya bai yi yawa a kasuwa ba. Yawanci wanda ake sa tsarin kar ka je ka sayi kaya, ka je ka sayi dynamic. Idan ka sayi dynamic ka zo ka fitar mai da lamba, gaskiya ka ce za ka yi wannan aikin ba za su kira ka ba kuma ba za su baka OTP ba domin Allah za ka yi asara. To amma idan already kaman wanda suke sayar da kayan misali kana wanda kake ɗan zuwa kake ɗan siyan sim ɗin MTN da sauransu. Idan ka je wajen shi idan ya san tsarin ka faɗi masa zai ce maka eh. Amma mu gaskiya a nan already abin da ake ɗan inda ake yi haka gaskiya ba su da yawa. Eh, duka ina ganin a nan dai Kano a Abata ake ɗan Abata nan gun da muke siyo kayan da yake already suna ɗan a nan muke siyo su, su suke badawa ana ɗora masu tsarin da zai karɓi OTP. To sai dai ba mu sani ba ko daga nan wajen ku gun da kuke ko akwai wanda ya san harka irin wannan harkar wanda ake ɗorawa, to shine wannan. To amma ko da ma a nan ɗin gaskiya sai ka zo kana neman kayan ma da kayan ya zo sai ka ga an sauri an saye shi saboda adadin kayan da ake kawowa mutanen sun mai yawa. Misali idan aka kawo Itel ɗin kamar guda 1,000 ko 2,000 ko 3,000, to wani ma mutum ɗaya ma sai kaga ya kwashi wajen 2,000. Sai kaga kayan ma ya zo yayi ƙaranci. Sai ka zo ka wajen sati kana neman kayan wallahi ka rasa. To problem ɗin dama kenan gaskiya. Amma fatan mu dai MTN ya dawo aiki kamar yadda ake a da don mu huta da wannan wahala da wahalan da muke yi. Bara in bar bidiyon haka, bara in yi wannan na ƙarshen kar bidiyon yayi tsayi. Za su turo OTP yanzu akan Gmail ɗin. Ok, ban je na ɗauko Gmail ba to ga nan yanzu tunda na yi amfani da wannan. Zan zo in taɓa wannan alamar akwatin nan ta farko ga nan yana searching. Network ɗin ne ba ƙarfi sosai. Nan create. Sai mu yanzu copy ɗin Gmail. Sai mu je mu ajiye shi. To za su tura mun OTP akan can inbox ɗin Gmail ɗin. Gashi nan 970007. To za su kira ni yanzu yanzun nan. Allah sa ana ganewa.
Code is 8 3 8 9 1.
8 3 8 9 1.
Your code is 8 3 8.
To ga nan. Bari in ƙara yin ɗaya sai in katse saboda fata na dai a ga yadda aikin yake. Zan je ne in ƙara ɗauko Gmail in saka, zan amfani da na ɗazu sai in ajiye shi. Za su tura OTP, za su tura OTP yanzu akan Gmail ɗin yanzu yanzun nan za su turo shi. Gashi nan ya zo, to za su kira su ma za su yi call.
Your code is 9 9
Nine seven
7 9.
Nine.
Your code is
Kaga ya wuce.
9 9 9 7.
To haka ake yin aikin. In sha Allahu idan ka yi haka, in sha Allahu lafiya lau. Hakan shine ake aikin in sha Allahu. Idan yau ne farkon zuwan ka cikin wannan tasha mai albarka, sai ka daure ka danna mana subscribing da alamar liking, kuma ka yi sharing ɗin shi wannan bidiyon ga wanda ka san suna aikin domin su ma su amfana.